Na farko dai, kalaman da ke fitowa daga jihar Ondo suna karo da juna. Kuma muna fata ita kanta gwamnatin jihar Ondo za ta fito da cikakken bayani me take so ta yi, ina suka sa gaba. Wannan batu na cewa jama'a su tashi daga inda suke, jama'a suna zaune iyaye da kakannu suna zaune a wuri, a ce su bar wuri, saba ka'ida ce ta tsarin mulki Najeriya. Kuma shugaban Muhammadu Buhari ya rantse da Kur'ani ya ce zai kare tsarin mulkin Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa duk inda ɗan Najeriya yake so ya tare ya zauna ya mallaki gida, ba wanda ya isa ya hana shi. In dai doka za a bi da tsarin mulki na Najeriya, ba wanda ya isa ya ce maka baka isa ka zauna a wata jiha ko wani sashe na Najeriya da kake so. Saboda haka wannan kalamai na jihar Ondo, in dai sun tabbata gwamna ya faɗi haka, to bai daidai ba, kuma gwamnati ba za ta bari a hana mutane su zauna inda ransu yake so ba.
Kamar ana ganin ba wannan ne karan farko ba, kamar a baya ma an ji yadda a jihar Ebonyi wasu Fulani suka koka cewa an kore su daga jihar, baya ga wani shugaban karamar hukuma da shi ma ya faɗi haka a jihar Oyo. To me yasa sai yanzu shi shugaba Muhammadu Buhari yake magana?
To na farko dai, idan aka duba wannan sanarwa za a ga cewa ba wai Ondo kaɗai ma aka yi kira ba. An yi kira ga ɗaukacin jihohi raguwa guda 35 na ƙasar nan. Idan har magana ce ta cewa mugayen mutane ko 'yan kidnapping ko ɓarayi sun shiga daji, don haka ake so a kori makiyaya da suke zaune a duk wannan, ba daidai ba ne. Duk wata jiha da take so ta ɗau mataki akan wannan, sai ta san dabara da hanyoyi da za su bi su ware mugayen mutane, tunda su kansu mazauna da makiyayan da suke zaune a cikin dazuka, su ma suna buƙatar a cece su daga wayannan mugayen mutane da suke yin barna da ta'adda cikin waɗannan dazuzzuka.
To baka jin kamar waɗannan abubuwan da suke faruwa suna fito da gazawar shugaba Buhari ne wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suka addabi jihohi da dama na Najeriya?
Shi matsalar tsaro ba magana ce ta shugaba Buhari shi kaɗai ba. Duk ƙasashen duniya, wato matsalar tsaro da maganin su ta al'ummar ƙasa ce. Idan har mai unguwa, dagaci, chairman, gwamna zai je ya harɗe ƙafarsa ya kwanciyarsa ya ce ba abin da za a yi na kare jama'a, mutane suna gani ana mugun aiki ba za su ce komai ba. A'a, sai su kwanta su ce shugaba Buhari rai ƙwaya ɗaya da yake da shi a Abuja shi zai maganin duk matsalar tsaro a ƙasar nan, an yi kuskure. Kowa da gudunmuwarsa da zai ba da.
To yanzu me kuke so ku ga an yi?
Gwamnatin jihar Ondo da kuma kowace jiha ma da suke da irin wannan matsala su zauna da makiyaya su tattauna. Makiyaya su ba da haɗin kai, in ma akwai inda suka san akwai mugaye mutane ko a cikinsu ko kuma a kusa da su, su fito da su mai maganin su. Amma ka haɗa mai gaskiya da mara gaskiya, ka haɗa macuci da wanda ake cuta, ka ce za ka yanke hukunci iri ɗaya a kansu, ba adalci ba ne wannan.
To kamar kuna ba da shawara ne, idan har shi wannan mataki da gwamna na Ondo ya ɗauka ya saba wa tsarin mulki, maimakon kai tsaye a ce ana ba da shawara, me yasa shugaban ƙasa ba zai fito ya tsawatar ba?
Wannan magana da aka yi ta ma tsawatarwa ce, ko kuma so ake a tura soja ko 'yan sanda su fara aiki ba tare da an ba da shawara ba? A'a. An kaga mutum ya yi wani abu ba daidai ba, ba kunne ya kamata ka ja masa ba, sai ka ce a abun nan da kai ba daidai ba ne, ka yi gyara. Kuma sa'ad da aka shi kansa gwamnan na Ondo lauya ne mai zaman kansa wanda ya goge har shugabancin ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ya yi. Saboda haka ya san doka, ya san tsarin mulki. Sai a saurara a gani, in bai ɗau mataki wanda ya cancanta ya bi doka ba, ana tsammanin gwamnatin tarayya ba ta isa ta komai akan wannan abu ba ne. Saboda haka abin mataki mataki, abi abin a hankali.